Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da wannan series ɗin da muke gabatarwa game da wato ainihin word processing, inda wannan zai kasance bidiyo na uku. Okay? So a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda ake wato ainihin buɗe file ɗin da already ka riga da kai ƙirƙira. To a bidiyon mu na baya mun ga yadda ake saving ɗin document. To yanzu mu kaddara ka creating ɗin file, ka yi saving ɗin shi, amma kamar yadda kuka gani a baya, wannan shine file ɗin da muka ƙirƙira. So ba ma so mu danna akan shi kawai mu buɗe shi. To sai kasance muna son sai mun shiga cikin Word tukunna kafin mu nemo wannan file ɗin. Okay, so yanzu muka yi searching akan Word, muka danna enter, za mu danna akan blank document, wanda zai kawo mu kamar sabon document kenan wanda babu komai a ciki. To sai kasance a cikin nan kana so ka buɗe wani word processing ko kuma wani word package da ka rubuta document ɗinka a ciki. To ta yaya za ka nemo wannan wato ainihin file ɗin? Okay, to a madadin ka je kana nemo shi haka je ka buɗe shi directly kamar yadda na nuna mana a baya, misali ga file ɗin a nan, muka double clicking zai buɗe mana. To sai kasance muna cikin environment ɗin Word. So ta nan ta yaya za mu iya buɗe wannan file ɗin? Ok, so abin da za mu yi shine, a ga wanda suke amfani da 2007, za ku je ku danna akan office button, ko kuma wanda suke amfani da 2010 ko 13, za mu danna akan file, sannan za mu ce open. Kamar yadda kuke gani akwai open a nan. To idan muka danna akan open, wannan kai tsaye zai buɗe mana wato ainihin wannan box ɗin da kuke gani, inda yake cewa ga recent document, ga OneDrive, ga computer, ga add place. So za mu je mu danna akan computer, sannan mu ce browse data, sannan kai tsaye zai ba mu wannan dialog box ɗin inda zai kai ka inda kake so ka nemo wannan file ɗin. To file ɗin mu ya kasance yana desktop ne. To amma by default word processors ko kuma word processing file ya kasance yana ana saving ɗin shi ne a document, sannan a ƙarƙashin wata folder wadda ake kiranta da Word, kamar yadda kuke gani ga ta a nan, Word. So amma mu mun yi saving ɗin shi ne a wannan location ɗin desktop ɗin. Sannan ga file ɗin nan namu na youtube.docs da kuke gani. Okay, so za mu danna akan shi so ɗaya, sannan za mu danna akan open. To wannan kai tsaye kun ga ya buɗe mana wannan file ɗin. So wannan shine hanyar da ake bi domin ka buɗe wato ainihin file ɗin da ka ƙirƙira using Microsoft Word. Okay, so a hanya ta biyu shine hanyar da na nuna muku da farko a bidiyon mu na farko kenan da na biyu, inda ga file ɗin nan. Okay, so dannawa kawai za ka yi akan shi so biyu, to zai buɗe maka shi a cikin wato ainihin Microsoft Word wato ainihin package. Okay, so already na riga da na buɗe shi ne da farko, so bar na kulle shi, sannan zan sake wato ainihin dannawa kan shi so biyu. To kai tsaye kun ga ya buɗe mun. Okay, so assuming maybe baka san inda ka ajiye shi ba. To idan baka san inda ka ajiye shi ba amma ka iya tuna sunan shi da ka bashi, okay, so zaka iya zuwa ka danna akan Windows key. Windows key shine kaman ka zo ka danna akan start button ɗin nan. Wannan shi ake kira da start button. Okay, so in ka danna akan start button, sai ka fara rubuta sunan shi. Misali mu muna da youtube.docs. To kun ga ya fara bayyana. So gashi ya riga da ya nemo mana shi, youtube.docs, sannan sai ka danna akan shi, kai tsaye zai buɗe maka shi kamar yadda kuke gani. Na'am, so wannan shine hanyar da ake bi domin a buɗe wato ainihin Word file, ko kuma mu ce Microsoft Word file. Okay, so wannan kenan. Na duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka yi like wannan bidiyon, ka taɓa wannan subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka yi like wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.